Ita rayuwar duniya gaba ɗayanta jarabawa ce, saboda haka rayuwar mutum tana zama fitina ga rayuwar wani mutumin. Akwai hadisin Anas bin Malik, ko da dai zuwa yanzu mutane da yawa sun san wannan hadisin bai inganta ba, wanda manzon Allah yake cewa alfitnatu na'imatun la'anallahu man aiqadhaha. Fitina tana barci, Allah ya tsine ma wanda ya farkar da ita. Wanda hadisi ne wanda da ka ji shi ka san yayi karo da wannan aya. Idan an ce fitina tana bacci, fitina tana bacci, shi kuma Allah ya ce waja'alna ba'dakum li ba'din fitina, mun sanya sashin ku ga sashi fitina ne. Ashe kaga fitina ba ta bacci, sai dai kai ne kake bacci. Don haka hadisin bai inganta ba. Hadisin yana silsilatu da'ifa, hadisin 3258, kuma yana da'iful jami'i sagir, hadisi na 424. Wato ita fitina da rayuwa a hada suke, shine abin da Allah yake nufi da wannan aya. Ya aka yi annabi ya shiga kasuwa? Sai Allah ya ce ai ya tsara rayuwar duniya domin fitina ce, sashi ya zama fitina ga sashi, ba ma mu kanmu ba har annabawan Allah. Wanda in ka dubi littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya da ake kira Igasatul Lahfan a mujallar nabi shafin 160, ya ce wa haza amun fi jami'il khalqi, wannan ya game dukkan mutane. Imtuhina ba'dhum bi ba'd, Allah yana jaraba sashi da sashi. Famtuhina ar-rusul bil mursal ilaihim, manzanni Allah ya fitine su da waɗanda aka aika musu. Da'awatuhum ila al-haqqi was-sabri ala adahum. Shin annabi zai kira mutanensa? Idan yana kiran mutanensa suna cutar da shi, zai yi haƙuri? Duk wannan yana cikin abin da Allah ya riga ya tsara, hatta manzannin Allah. Wa hal yuti'unahum, su kuma waɗanda aka tura wa manzannin za su yi biyayya ga waɗannan manzanni ko a'a? Wa yansurunahum, za su taimaka ma waɗannan manzanni? Wa yusaddiqunahum am yakfuruna bihim, za su gaskanta su koko za su karyata, za su kafirce ma waɗannan manzanni? Wa yurduna alaihim, ya zamanto sun yi martani gare su a maimakon su yi imani da su, har ma a kai ga yuqatilunahum, za a kai ga annabi ya yi yaƙi da mutanen da yake kiransu zuwa ga addini, kamar yadda ya faru da annabi Muhammad. Manzon Allah ya yi yaƙi da kafirai, yaƙin Badar, yaƙin Uhud, yaƙin Khandaq. Manzon Allah ya yi yaƙe-yaƙe da kafirai, wannan jarabawa ce. To ba annabawan kaɗai ba, wamtuhinal ulama'u bil juhali, shi ma malami an jarabce shi da jahilai. Ta ina jahili yake zama jarabawa ga malami? Ta inda jahili ke zama jarabawa ga malami, hal yu'allimunahum wa yansahunahum? Shin malami da ya karanta gaskiya zai fito ya gaya wa mutane gaskiyan ko zai ki? Kaga waɗannan mutanen jarabawa ce gare shi. Idan bai fito ya faɗa musu gaskiya ba, to ya faɗi, bai ci jarabawa ba. Su ma jahilan zuwan malamin jarabawa ce gare su. Yasbiruna ala ta'limihim, shin za su yi haƙuri idan malamin ya karantar da su? Wa nusihim wa irshadihim wa lawazimi zalika, shin za su yi biyayya ga waɗannan malamai? Wa yahtaduna bihim, idan malamai suka ce ayi kaza Allah ne ya umarni, jahili zai ɗauka ko a'a? Kaga kenan malamin ya zama jarabawa ga jahili. Da zaran malami ya faɗi magana jahili bai ɗauka ba, to wannan magana ta zama fitina gare shi. Haka nan masu mulki fitina ce ga talakawa, bin ra'iya wa ra'iyatu bil muluki, su ma talakawan fitina ce ga masu mulki. Mai mulki ya zama fitina ga jama'arsa, mutanen su ma su zama fitina gare shi. Haka rayuwar duniya take. Ya ce wamtuhinal agniya bil fuqara, zaka ga mawadata sun zama fitina ga talakawa. Sannan wal fuqara bil agniya, su ma talakawan su zama fitina ga mawadata. Wamtuhina du'afa bil aqwiya wal aqwiya bil du'afa, masu ƙarfi su zama fitina ga masu rauni, masu rauni su zama fitina ga masu ƙarfi. Ta ya abin yake faruwa? Zaka ga in kana da ƙarfi, kai zaka tafi ka saro ice, ka daddatsa, ka ɗauka a kanka. Idan ka taho akwai wani kumama shi bayi da ƙarfi, ba zai iya wannan ba, amma zai ɗauki 'yan kuɗi sai baka, sai karɓi ce ya amfani da shi. Kaga fitina ce gare ka, shi ya amfana da kai. Wannan tsari ne na duniya Allah Tabaraka wa ta'ala ya shirya. Wasadatu bil atba'i wal atba'u bisadati wamtuhina ar-rajul bi imra'atihi, ma takka ma fitina ce gare ka.
Kai ma fitina ce gare ta. Wa mar'atuhu bihi wamtuhina bir rajuli rijal bin nisa wan nisa'u bir rijal wal mu'minina bil kuffar wal kuffar bil mu'minin. Ibn Qayyim Jawziya ya ce hatta kafirai fitina ce ga mu'minai, mu'minai ma fitina ce ga kafirai. Wato in ka dubi rayuwar gaba ɗayan da Allah ya dunkula maganar a ayan nan, ja'alna ba'dakum li ba'din fitna, mun sanya sashin ku ga sashi fitina ne. To amma zaka ce me yasa Allah ya yi haka? Akwai hikima. Duk abin da Allah ya yi akwai hikima. Me hikimar ta? Aka ce alkhairi fil ikhtilati, idan kana hulɗa da mutane Allah ya sa zaka samu lada. Ka yi cuɗanya da mutane, ka yi hulɗa da mutane, ka yi haƙuri ɗin, to lada ake ta rubuta maka. Ashe fitinar tana zama alkhairi ga mutum idan ya dace. Domin hadisin Abdullahi bin Umar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, almu'minu alladhi yukhalitu nasa wa yasbiru ala azahum. Mumini da ke cuɗanya da mutane yana haƙuri akan cutar wanda suke mar, a'zamu ajran, ya fi lada mai yawa min almu'min alladhi la yukhalituhum, akan muminin da ba zai baya cuɗanya da mutane, wala yasbiru ala azahum, wanda kuma baya iya haƙuri da cutarwansu. Wani zaka ga da an cutar da shi sai ya bar gari. To ba shi aka so ba, an so wanda zai yi haƙuri ya daure da cutar wanda ake mar, matuƙar dai ba halaka ba ce, ya daure a kanta. Manzon Allah ya ce imaninsa ya fi ƙarfi akan wanda ba shi da dauriya. Wanda hadisin yana Sahihu Tirmizi, hadisi na 1035. Don haka Alƙur'ani ya tabbatar mana rayuwar musulmi wato a cikin fitina take, matuƙar yana da rai, sai ranar da ka mutu kake kuɓuta daga wannan fitina. Akwai a Suratul An'am aya ta 53, Allah Maɗaukaki ya ce wa kadhalika fatanna ba'dahum bi ba'din, kamar haka ne muka sanya sashi suka zama fitina ga sashi. A Suratul Anbiya aya ta 35, Allah Maɗaukaki ya ce wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Za mu jaraba ku da alkhairi, za mu jaraba ku da sharri, kowannen su fitina ce. Yanzu idan ka samu kuɗi za ka ɗauka ai ba fitina ba ce. La, abin da Allah ya ce da samu da rashi kowanne fitina ne. Ka samu fitina ce, ka rasa fitina ce. Wa ilaina turja'una, makoma tana gare mu. Sannan ga Suratul Anfal aya ta 28, wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitna. Allah ya ce ku sani da dukiyanku da 'ya'yanku fitina ce. Wa anna Allah indahu ajrun azim, shi Allah a wurinsa ne yake samun lada mai girma. Ga hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma yazalu bala'u bil mu'min wal mu'mina, bala'i baya rabuwa da mumini da kuma mumina, fi nafsihi wa waladihi wa malihi. Ko dai bala'i ya auka ma kanka, ko bala'i ya auka ma yaranka, ko bala'i ya auka ma dukiyarka, bala'i baya rabuwa da mumini hatta yalqallaha wa ma alaihi khati'a, sai mumini ya haɗu da Allah babu sauran zunubi. Ashe fitina rahama ce, domin a dalilin ta Allah yake goge mana laifi. Idan ka fita, kana fita ya kaji labari mara daɗi, ranka ya ɓaci, sai Allah ya ce wa mala'iku goge wani laifi. Baka ma nemi gafaran Allah ba, kana tafiya sai kai tuntube, sai Allah ya ce wa mala'ika ku goge wani laifi. Don tuntuɓen da kai ma fitina ce. Wato rayuwar da Allah ya sanya akwai fitina, fitinar in dai kai tawakkali da Allah, ka yadda Allah shi ke turo ma, wanda shi kuma shaidan ba zai baka da wannan ba. Kana tuntuɓen na ya ce yawwa dama wani ya jefe ka. To kaga zuciyarka ya ta koma tunanin ai makwabcinka ya maka jifa ko a kasuwa, don haka ma yanzu kasuwancin babu nasara, shekara da shekaru da ba kamaka, amma yanzu duk abin da aka taba sai ya narke. Wani ma ya ce ya auri mai farar kafa ne a gida. To kaga musiba ta sa ka rasa ma ladan da za a samu a dalilin wannan. Akwai hadisin da ya zo cikin littafin Muwatta, hadisin Abu Huraira. Manzon Allah ya ce ma yazalu mu'min yusabu fi waladihi wa khassatihi. Shi mumini baya gushewa, wato Allah yana jefa mar fitina ga yaransa, ba ma yara ba, na jikinsa ma sai Allah ya jefa musu fitina, hatta yalqa Allah wa laysat lahu khati'a. Sai an waye gari ka haɗu da Allah a lahira baka da sauran laifi, duka an goge. A wani lafazi da ya zo cikin Al-Musnad da Kitabul Musannaf na Ibnu Abi Shayba, hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yazalu bala'u bil mu'min, bala'i baya rabuwa ga mumini hatta yalqa Allah wa laysa alaihi khati'a, sai mutum ya hadu da Allah babu sauran laifi a kan shi. Hadisin ya zo ta riwayar al-Imam Muslim, yana babu masalul mu'min. Saboda haka la budda ma dumta hayyan, la budda min alfitna ma dumta hayyan, ba yadda za a yi mumini ya rabu da fitina matuƙar yana da rai, ba zai yiwu ba. Allah Tabaraka wa ta'ala alkawari yayi a Suratul Baqara aya ta 155 zuwa da 7, wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarati. Me ya ce? Wa bashiris sabirin. Amma a wannan ayan ya ce wa kana rabbuka basira. Atasbirun, shin za ku yi haƙuri? In ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa a can ya ce wa bashiris sabirina, suwaye masu haƙuri da Allah ya ce a musu albishir? Alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In musiba ta same ka sai ka ce ai mu kanmu na Allah ne. Misali, saboda gidanka ya ƙone ko dukiyarka ta karye, jari babu, sai ka fara tunanin wani ya jefe ka. La, ai ba sai an jefe ka ba, kai da dukiyan dun na Allah ne. Allah shi ne ya kaddara za ka zo duniya, shi yasa ka zo. Da ka zo duniyan Allah ya kaddara za ka samu abin da ka samu, shi yasa ka samu. Idan Allah ya kaddara za ka rasa abin da ka samu, dole ka rasa. Da kai da dukiyar dun na Allah ne. Su kaga babu magana neman boka ko? Bare a je a nemi boka ya za a yi a fita daga wannan kangi. Ba yanda za a yi ka fita daga wannan kangi har zuwa mutuwarka. In ma ka fita za ka shiga wata, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. In ka duba littafan tafsirai, malamai suna tabbatar mana fitina tana zama rahama ga mumini idan ya yadda wannan fitinar daga Allah ne. Da zaran ka ɗauke wannan fitina ka dangana ta ga wani, to babu shakka mutum yana rasa wannan lada da Allah subhanahu wa ta'ala ya tanadi ga bayi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lada, Allah ya gafarta mana kuskure, Allah kuma ya kyautata imaninmu, ya gafarta mana zunubanmu da iyayenmu. Allah ya ba mu ladan wannan azumi da muke da ibada da ake a cikin wannan wata. Allah shi albarka mu zuriyar mu, Allah ya kyauta makomanmu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.